Masu kallon mu, ga labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanun labaran. Kotun Ƙoli ta tabbatar da zaɓen gwamnonin Sokoto, Taraba da Rivers. An zaɓi sabon Baba Addini a jihar Lagos. Kotun Duniya za ta yanke hukunci kan ƙarar kisan ƙare dangi da ake yi wa Isra'ila. An yi wa Kwaddebuwa, Gini, Murtaniya da Namibia alfarmar shiga zagayen 'yan 16 a gasar Kofin Afirka. To masu kallon mu, yanzu kuma sai ku gyara zama don ganin labaran duniya daki-daki daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Khadija Mahmud zan karanta. Kotun Ƙoli ta tabbatar da zaɓen Ahmed Aliyu na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar Sokoto. Kotun Ƙoli a wani mataki na bai ɗaya ta yi watsi da ƙarar da Sa'idu Umar na jam'iyyar PDP ya shigar na ƙalubalantar nasarar Aliyu a zaɓen gwamna da aka gudanar a watan Maris na shekara 2023. Kotun Ƙoli ta tabbatar da zaɓen Agbu Kefas na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Taraba. Kotun Ƙoli a wani mataki na bai ɗaya ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da Kefas Yahaya Sani a jam'iyyar NNPP ya yi a kan rashin cancantar Kefas tsayawa takarar gwamnan jihar. Kotun Ƙoli ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da Tonye Cole ɗan jam'iyyar APC ya shigar, inda yake ƙalubalantar nasarar Simi Fubara na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekara 2023. Kotun Ƙoli ta tabbatar da Fubara a matsayin gwamnan jihar. Kotun Ƙoli ta ce Cole bai tabbatar da zarginsa ba na cewa Fubara bai cancanta tsayawa takarar ba saboda bai yi murabus daga muƙamin babban akanta janar na jihar Rivers ba kafin zaɓen, wanda hakan ya saɓa wa dokan zaɓe. Kotun ta ce ƙarar da aka shigar bai yi nasara ba kuma ta yi watsi da shi. Sabon gwamnan jihar Ondo, Lucky Aiyedatiwa, ya kori ɗaukacin kwamishinonin da suka hana shi zama muƙaddashin gwamna lokacin da tsohon gwamnan jihar Rotimi Akeredolu ke fama da rashin lafiya. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Prince Ebenezer Adeniyan ya raba wa manema labarai ta ce Aiyedatiwa ya umarci tsoffin kwamishinoni da su gaggauta miƙa dukkanin kadarorin gwamnatin da ke hannunsu ga manyan sakatarorin ma'aikatunsu. Sanarwar ta kuma bayyana sauke duk wasu masu riƙe da muƙaman siyasa da suka ƙunshi manyan masu ba da shawarwari da kuma mataimakan masu ba da shawarwarin nan take. Ɗaukar wannan matakin na zuwa ne makonni 3 kacal bayan rasuwar tsohon gwamnan Akeredolu da kuma rantsar da Aiyedatiwa a matsayin sabon gwamna. Takaddamar mai zafi ta kaure tsakanin masu goyon bayan tsohon gwamnan Rotimi Akeredolu da sabon gwamnan Aiyedatiwa saboda ƙin amincewarsu ya ja ragamar jihar sakamakon jinya da tsohon gwamnan ya yi a ƙasar Jamus. Kwamishinonin sun haɗa kai da wasu 'yan majalisar jihar wajen hana mataimakin gwamnan na wancan lokacin gudanar da aiki yayin da suka yi ƙoƙarin tsige shi daga muƙaminsa domin maye gurbinsa da wanda suke so da zummar ganin bai gaji Akeredolu ba. Lokacin da siyasar jihar Ta yi zafi, shugaban ƙasa Bola Tinubu da shugaban APC Abdullahi Ganduje sun kira taron sulhu a Abuja, inda suka sanya Aiyedatiwa sanya hannu a kan takardar murabus kafin bashi damar zama gwamnan riko. Makonni bayan wannan yarjejeniyar da ta gamu da suka daga ciki da wajen jihar, sai gwamna Akeredolu ya rasu, abinda ya sa nan take aka rantsar da Aiyedatiwa a matsayin sabon gwamnan kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Kotun Duniya za ta yanke hukunci kan ƙarar kisan ƙare dangi da ake yi wa Isra'ila. A gobe Juma'a alƙalan Kotun Duniya ICJ za su yanke hukunci kan ƙarar da Afirka ta Kudun ta shigar da Isra'ila, tana zarginta da aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana a cikin wata sanarwa da kotun ta fitar a jiya Laraba. Ta ce tawagar alkalai 17 za su yanke hukunci kan karar ranar Juma'a 25 ga watan Janairu da misalin ƙarfe 12 na rana. A farkon wannan watan ne kotun ta saurari karar cikin kwanaki 2. Afirka ta Kudu ta buƙaci kotu ta tilasta wa Isra'ila gaggauta dakatar da Isra'ila daga hare-haren da take yi wa yankunan Falasɗinawa. Isra'ila ta musanta zargin da cewa an jirkita gaskiya, sannan ta ce tana da damar kare kanta, sannan mayaƙan Hamas take kaiwa hare-haren. A hukuncin na gobe Juma'ar, Kotun Duniya ba za ta duba ko Isra'ila ta aikata kisan ƙare dangi ba. A maimakon hakan, kotu za ta duba yiwuwar ɗaukar matakan gaggawa da za su hana rikicin ci gaba da ƙazanta, yayin da kotun za ta ci gaba da sauraron ƙaran har na tsawon shekaru. Idan kotun ta yanke hukuncin gaggauta dakatar da yankin, to ba dole ba ne Isra'ila ta yi biyayya ga hukuncin, wanda shine babban burin Afirka ta Kudu. A ƙa'ida dole ne a yi biyayya ga hukuncin kotun ba tare da ɗaukaka ƙara ba. To sai dai kotun ba ta da hurumin tilasta biyayya ga hukuncin da ta yi. To yanzu kuma sai fagen wasanni. An yi wa Cote d'Ivoire, Guinea, Murtaniya da Namibia alfarmar shigowa zagayen 'yan 16. Ranar Laraba aka kammala karawa a matakin rukuni na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka na shekara 2023 da ke gudana a ƙasar Ivory Coast. Karawar ta matakin rukuni ta bayar da mamaki, kasancewar wasu daga cikin ƙasashen da ake tunanin za su iya lashe kofin sun gaza taɓuka abin kirki. Bayan kammala karawar ta rukuni, wasu ƙasashe sun tsallake cikin sauƙi, wasu da ƙyar, wasu kuma an ɓaro su. Akwai wayanda Allah ya yi wa gyaɗar dogo sanadiyar wasu sabbin tsare-tsare da hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta bullo da su. Cikin irin waɗannan ƙasashe akwai mai masaukin baƙi Cote d'Ivoire da Guinea da Murtaniya da kuma Namibia, waɗanda duk da sun zo a matsayin na uku cikin rukuni, sun samu zuwa mataki na gaba. Ƙasashe huɗu su ne aka kira a turance best losers. Ƙasashen da suka samu nasarar tsallakewa da kansu ɗin sun hada da ke Equatorial Guinea da Nigeria da Cape Verde da Masar da Senegal da Kamaru da kuma Guinea, sai kuma Angola da Burkina Faso da Murtaniya da Namibia. Sauran su ne Dr. Congo da Ivory Coast da Afirka ta Kudu da Morocco da kuma Mali. Yanzu kuma za mu shiga cikin taskar rahotanninmu.
Dangane da cece kuce da ake famar yi a cikin gida Najeriya dangane da ɗaukewar wasu ma'aikatu daga birnin tarayya Abuja zuwa Eko, kama daga filin sufurin jirgin sama da kuma ma'aikatar kuɗi da makamantansu. Inda Alhaji Awaisu Wana ya yi nuni da cewa to wa'adi ya yi da talakawa za su gane 'yan majalisar tarayya da dattawa da ke wakiltarsu ko kuma aljihun kawunansu da motocin kasaita da suke sa rai su samu.
Idan sun je majalisa saboda kishin arewa ne, yanzu ne za mu gani. In sun je ne saboda kishin a yi musu gidaje na kaseta, a sai musu motoci na kaseta, a sai musu menene na kaseta, wanda kuma ba shi ya dami talakan ƙasar nan ba. Abin da ya damu talaka na farko, ya samu zaman lafiya, ya samu zuwa gona ya dawo, ya samu gurin da zai je sai da kayan shi, zaman lafiya da mutunci. Amma an waye gari talaka bai ji daɗin gidan shi ba, talaka bai ji daɗin gonansa ba, talaka bai ji daɗin hanyar da zai bi ba, talaka bai ji daɗin noman da yake yi ba. Sai kuna nan 'yan majalisa, yaƙi na so ya ci arewa kuna kallo, yaƙi na so ya ci arewa kuna kallo. Abin takaici, abin kunya. To kada ku bari mu samu rana guda 'yan arewa mu yi muku addu'a na sati 2 masu kyau, mu gayyaci malamai duk duniya, malamai na arewa su yi muku addu'a cewar kada Allah ya maimaita mana ku, kada Allah ya maimaita mana ku, idan ba za ku canza matakai da wannan shugaban ƙasa ya ɗauko ba. Domin masu iya magana sukan ce sarki yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Alhaji Awaisu Wana ya ƙara nuni da cewa 'yan majalisar tarayya masu wakilcin arewacin ƙasar nan mutane ne masu kishi a baya, waɗanda ya yi nuni da cewa sun taka wa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo burki dangane da burinsa na tazarci.
Ya takawa Obasanjo birki saboda ba haka aka yi ba. Obasanjo Janar Babangida ne, ɗan arewa ne jawo shi. Hakan ɗaya kenan, an tsallake, an ƙeta wa'ayin da shi shugabannin na da suka yi bayarwa 'yan arewa. Da aka ɗauki mulki aka ba Obasanjo, to shi ya ba Yarbawa ƙarfi. To na biyu, an sake zuwa duk ɗaukaka matsayin 'yan kudu da aka yi a wannan lokacin bai isa su ba. A waye gari ka ce Bola Tinubu zai ɗauki ma'aikatan kuɗi na gaba ɗaya ya kai kudu, zai ɗauki filin jirgin sama, babban filin jirgin sama ya kai kudu, zai ɗauki mene ma'aikatu kusan huɗu ya kai kudu. Wai a dalilin insecurity, a dalilin rashin tsaro. Rashin tsaro abin kunya, abin takaici, a ce kana shugaban ƙasa ka kasa samun mutane za su tsare yankunanka, ɓangarenka. To idan kai da kake da sojoji, kai kake da 'yan sanda, kai kake da kuɗi, kai kake da kuɗa ko menene, a ce yau wai 'yan ta'adda sun mamaye, sun kewaye federal capital, inda kake da zama, inda gidanka yake, haka yi magana cewa za ka ɗauke komai ka kai can, so kake a kashe a sauran da suka rage. Kai dai in aka kai ma'aikata can, aka ma'aikatu can, aka kai komai, kai dai naka nan suna ne. Wataƙila ba gudu za ka yi kai ma ka biyo wurin da ka turo ma'aikatan. Don bayan ka turo su, ka baro wa'annan kenan su mutu. To wannan ƙarara mun 'yan Najeriya mun gani, mun jiwo, mun gani. Kuma 'yan Najeriya ya kai lokaci, musamman 'yan arewa, musamman 'yan arewa wanda mu ne muka zama ƙeya yanzu na gwamnati, mu yi ƙoƙari mu nuna wa duniya cewar ba haka muka yi ba, ba haka aka ajiye ba. A dawo da
Alhaji Awaisu Wana Kuta ya ƙara nuni da cewa wannan tukuici ne Alhaji Bola Ahmed Tinubu yake ba wa 'yan arewa don su san matsayinsu.
Ko ba sai an gaya maka ba, kai da kake interview ka san a wannan abin da shi shugaban ƙasa yake ɗaukowa, yana ɗauko abu ne wanda dama can mun san a mu dai mu muka kawo shi, a mun san za a rina, mun san abin da zai faru kenan.
Dalili kuwa, duk da cewa ni bana ganin laifinsa, duk abin da ya ga dama, ai kowa samu rana zai yi shanye. Mun riga mun san abin da shi Bola Tinubu zai yi wa mutanen Arewa kenan. Saka musu da alheri kenan da yake wa mutanen Arewa. Kuma muna so mu sai gaya wa duniya, 'yan majalisan da muke da su, ba Tinubu ne ke so ya ci amanar 'yan Najeriya ko kuma 'yan Arewa ba. 'Yan majalisa ne suke neman su ci amanan 'yan Arewa. Domin ka duba lokacin mulkin Janar Obasanjo, yana shugaban ƙasa na farar hula. Obasanjo da ya gan lokacin sa yana neman ƙarewa kuma yana so ya ƙara samun ɗaurin gindin zama zai sa jagoranci mutanen Najeriya, kuma dokan ƙasa ta yadda cewa sau biyu za ka yi. Muka ƙoƙarta muka yadda, duk da cewar shugabanninmu na da sun tabbatar mana cewa abin da muke so muke ɗauko muka bari irin wanda ya faru a ƙasar nan, to Najeriya Arewa za ta kasance kaman ƙeya ne ga mutanen ƙasar nan. Ƙeya kuma ba ganin ƙeya sai an gan goshi tukuna.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa daga Minna.
Mun samu wannan labari dai a matsayinmu na jami'an 'yan sanda wanda kuma suke da haƙƙi na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, inda wani ya garzayo ya ba mu wannan labari. Nan take kuma kwamishinan 'yan sanda ya umurci shi baturen ɗan sanda na wancan gunduma da ya garzayo ya tabbatar da abin da ke faruwa, sannan ya ɗau mataki na kariya. Yayin da suka iso, sai suka tarar da ita a kwance, suka rungumo ta zuwa asibiti, kuma an tabbatar an kashe ta, sannan babu kai. A binciken da ya nuna, lokacin da aka soma yin bincike, lallai akwai wani ɗan saurayi ne wanda ya zo da ita. Suka shigo, suka yi booking, suka ɗauki ɗaki akan za su kwana. Bayan sun biya sun shiga ɗaki, a bayan awa 2 sai ya fito yana riƙe da jakansa da wanda ya zo da shi. Kuma sun ƙara tabbatar mana da cewa lokacin da ya zo ya sa face mask da kuma eyeglass baƙi, inda ba ga fiskansa ba. Sannan da ya tafi ya ce bari ya je ya sayi wani abu ga budurwarsa nan ɗaki, zai dawo. Shine bai dawo ba. Su kuma ba su yi tunanin su bincike shi ko kuma su gaya ma jami'an tsaro, sai daga baya ne suka ankaro bayan awa 2 har ma ya tafi ya yi nisa kenan, sannan suka yi. To duk da haka dai rundunan muna nan muna gudanar da bincike, muna haɗaka da likitoci da kuma da suka ƙware a harkan gudanar da bincike, sannan muna tattara hujjoji mu nemi waɗanda suka yi.
To yanzu akwai wani waɗanda kuka kama dangane bisa zargin aikata wannan laifi?
To farko dai akwai mutane guda uku waɗanda mun suke hannun jami'anmu, suna kuma ba mu bayanai, wanda kuma yana tabbatar ma da al'umma bayanan da muke samu zai taimaka mana ƙwarai da gaske game da binciken da muke yi.
Na wannan kusan za a iya cewa ba shine karon farko ba watakila aka ga makamancin irin haka. Kamar wani yunkuri rundunar ku suke yi na ganin cewa an magance aukuwa irin makamancin waɗannan abubuwan nan gaba?
To wannan dai ya zama tilas mu ɗauki matakai na ganin lalle kowa ya shiga sahun a ba da nashi gudunmawa yayin gudanar da harkoki na tsaro. Ita hotel ya kamata kowane hotel ya kasance suna da takardan rubuta sunan wanda zai shiga, sannan kuma ku karɓi ID card nashi, ku yi snapping ku tabbata kuna da ID card nashi, sannan kuma idan zai shiga a yi sintiri a bakin hotel ɗin domin a ga da me ya shiga, idan kuma zai fita a sake gudanar da bincike da me ya fita. Ganin idan an saka kemerori, na'urorin kwamfuta zai iya taimaka ma jami'an tsaro a yayin gudanar da bincike da kuma gane masu aikata laifi irin wayannan abubuwa. To kira dai za mu ci gaba da yi, domin mun riga mun yi kira kuma jami'an al'umman jihar Adamawa sun riga sun shiga sahu na ba mu bayanai na sirri. To za mu iya ba da kyauta ta musamman ga duk wanda zai iya ƙara mana haske ko kuma ba mu kamannin wanda muke nema.
Sannan kuma muna kiransu da su ɗau matakai na ganin sun dinga ba jami'an tsaro bayanai na sirri cikin gaggawa. Mu kuma muna tabbatar musu duk lokacin da muka samu bayanan sirri cikin gaggawa, za su gan mu kuma cikin gaggawa.
Gobarar da ta tashi da misalin ƙarfe 4 na dare ne ta kuma lalata shaguna sama da 30 a garin Damaturin jihar Yobe. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Harmonize na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da ta tallafa waɗanda ibtila'in gobarar ya shafa.
Muna nema a gwamnati ya duba wannan gefen, kuma 'yan kasuwa sun yi asara ba iyaka. Akwai 'yan waya, akwai 'yan kwali-kwali, inda ka duba akwai 'yan dawa da masa wake da sauran abubuwa da yawa wanda suka yi asara. Wannan kuɗi a yanzu ba za mu iya cewa mun kiyashi kaza ba. Gaskiya he mun bi shago by shago tukunnan za mu san kiyashin asarar da suka yi. A yanzu dai gwamnati da wuri-wuri e zo ya duba wannan abin. Mutane yanzu yadda yanayin rayuwar yau, kowa ya san rayuwar yau.
Shugaban ƙungiyar masu sai da waya a jihar Yobe, Alhaji Malami, ya buƙaci dukkanin masu hannu da shuni da su ƙoƙarin tallafawa irin waɗannan wanda gobarar ta shafa.
To kayansu gaba ɗaya akwai wanda jiya jiya suka saya kaya suka dawo babu. To da haka muna roƙon mai girman gwamna ya taimaka, ya taimaka mutanen da wannan abun ya same su, a taimaka musu.
Ali Sharif da ke zama shugaban riko na ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Damaturu ya jajanta wa wanda ibtila'in ya shafa. A gefe guda, Dr. Suleiman Inuwa na daga cikin wanda ibtila'in gobara ta shafa, ya kuma koka kamar haka.
Wannan abun da ya faru da sassafe nan ne na ji labari. Sakatare ne ya mun waya ya ce mun gashi abun da ya faru. Da na zo gurin na gani, gaskiya ya fi abun da nake tsammani ma barnan da ya yi. Wallahi farko aka ce mun bai fice shago uku ko huɗu ba. Da na zo din na gani wannan barnan da ya yi, gaskiya shagunan gaskiya suna da yawa. Shago kusan sama da 20 da wani abu ko 30 da wani abu, 36 abun da ya ƙone. Gaskiya mutane sun yi asara. Kuma nan wajen lokacin da wuta bai ƙone ba, kullum muna zuwa sayan kaya cikin nan. Idan muka zo muna duba shagunan su, wallahi ba ƙaramin shago a cikin nan, kowane shago kaya a ciki.
Ainihin Talata muna sallah da asuba sai aka zo aka ce mana wuta ta tashi. Ban ma yi addu'a ba ne na fito, ina zuwa shago na biyu daga nan ta layin Jagwal, shine ya fara, number 7 shi ya fara da wuta. Muka yi ƙoƙarin mu balle shagon, to ba yi nasara ba, aka je aka nemo diga. Mun balle shago, motan fire service ta zo don a kashe wuta. Ni dai shagunan da nawa guda huɗu ne wanda suka ƙone, amma ɗaya na yi nasarar fidda kayan, uku sun ƙone. Na yaya na kuma guda huɗu shi ma, shi kan nasa duka ba abin da aka fitar. Da sauran yan uwa kuma ga na kanin mu kuma Alhaji Bello Baballe, shagunansa guda huɗu, shi ma banda kayan ruwa na baranda babu abin da aka fitar, duk kayan da yake ciki da nassansa duka sun ƙone. Kusan shi ya fi kowa asara kuma a wannan wuri.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV daga Damaturu, jihar Yobe.
Irin wannan hira ta musamman da manema labaru dai da hukumar ta tsaro ta Civil Defense jihar Gombe ta shirya shine irinsa na farko da kwamandan rundunar ta Civil Defense a jihar Gombe, Muhammad Bello Mu'azu, ya bullo da shi a wani mataki na an karar da jama'a su san irin ayyuka da hukumar take gabatarwa da kuma buƙatar da ke akwai gare su dinga ba da goyon baya ga hukumar a ci gaba da bankaro ayyukan ɓata gari da kuma daƙile su don samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa.
Wannan shekara ta 2024 ba sani ba sabo ne. Kamar yadda na tsaya ba dare ba rana a cikin shekarar ta gabata, wannan ma shekarar zan ƙara warin damce in yi aiki ba dare ba rana domin ceto mutunci na wannan jiha.
Da yake tsokaci a kan wasu da aka tsare a kwanakin baya jihar Gombe kuwa da ke son yin auren jinsi, ga abun da Kwamanda Muhammad Bello Mu'azu ke cewa.
Bayan mun ƙara bincike, mun miƙa wa gwamnatin jiha binciken da muka aiwatar. Dangane da wannan bincike, gwamnati kuma ta kafa wani kwamiti na bincike, su ma wannan kwamiti sun ƙare. A yanzu dai har yanzu muna jiran menene gwamnati za ta aiwatar da za ta ce game da Abin da kwamiti ya gabatar mata.
Ya ƙara da cewa rundunar ta Civil Defense a jihar Gombe ta cimma ɗumbin nasarori da ya kamata jama'a jihar su ci gaba da bata goyon baya domin a gudu tare a tsira tare. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa. APC na shiyar arewa maso gabas ɗin dai, a cewar shugabanta Abba Goje, yayin da yake magana da manema labaru a ofishin zauren da ke Gombe, ya ce an kafa zauren ne da nufin ƙara ƙarfafa jam'iyyar APC a shiyar arewa maso gabashin Najeriya da maɗaukacin arewacin Najeriya. Yana mai ƙarawa da cewa zauren zai tabbatar da ganin yana ganawa da muhimman masu ruwa tsaki da kuma gwamnonin jihohin arewa maso gabashin Najeriya domin a lalubo hanyoyin ƙara samar da ci gaba a shiyar da ya ce ta samu koma baya da akwai buƙatar a ba da gudunmawa wurin sake farfaɗo da wannan shiya.
Shirin da muke yi, babban manufan ƙungiyar shine muna so mu ga daga nan zuwa zaɓe mai zuwa gaba ɗaya arewa maso gabas ta karɓi APC. Wannan shine babban abin da yake gabanmu. Then kafin ka kai matakin babban, akwai ƙanana ƙanana. Ƙanana ƙanana shine muna so mu ga mun inganta ƙasanmu ta hanyar ba da shawarwari ga mahukunta, ta hanyar mu yi engaging da talakawa, ta hanyar mu yi duk abin da ya kamata mu yi da ya dace mu ga cewa shiyar ta ci gaba.
Siddi Buba, tsohon mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Gombe, da kuma wani sabon memban zauren, Alhaji Babiu Bula, dukkaninsu yayin da suke magana ga abin da suke cewa dangane da alfanun wannan zaure wurin ƙara inganta jam'iyyar ta APC.
Wannan ƙungiya ce frankly na siyasa ne domin cimma muradin wannan yankuna namu waɗanda muke buƙatar mu ga su ma sun ci gaba, kuma mu ga suna tafiya kafada da kafada da sauran sassan ƙasar na Najeriya.
Ni ina da ofis na buga ƙungiyar jam'iyyar APC, a nan ake meeting, a nan ne na ba da ofis ɗin, ne na ɗau sakatariya, ne ɗau kujeru.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa. Wannan gargaɗi na kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense na jihar ta Gombe, Muhammad Bello Ma'azu dai, na zuwa ne a daidai lokacin da matasa maza da mata suka karkatar da harkokinsu ne zuwa ire-iren waɗannan wurare na gudanar da bukukuwa da ake ce ma event center a turance, sanadiyar rufe gidajen gala da aka yi a watannin baya sila yawan ƙorafe-ƙorafen aikata badala waɗannan gidaje na gala. Muhammad Bello Ma'azu ya kuma ce daga yanzu wajibi ne ire-iren waɗannan wurare da ake gudanar da tarurrukan jama'a su dinga sanar da jami'an tsaro domin gudun kada a koma aikata irin batsala da ake yi da ya janyo rufe gidajen na gala a jihar ta Gombe.
Duk wani taro da za a yi, duk wani taro da za a yi na siyasa ne, na ma'aikacin ne, na iyalai ne domin maybe kila aure ko wata niyya, har zuwa ga NGOs, idan za su yi taro ina kira gare su da su sanar da ma'aikatan tsaro, domin yana da kyawu ma'aikatan tsaro su san menene makasudin wannan taro din.
Yanzu dai abin jira ganin shine ko ire-iren waɗannan wuraren gudanar da bukukuwa da ake cewa event center din za su yi amfani da wannan gargaɗi domin a gudu tare da tsira tare da kuma tsaftace al'umma daga aikata badala din da ya janyo rufe gidajen gala. Lokaci dai kawai shine zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa. Garin Bojude da ke yankin hukumar Kwami, bisa jagorancin hakimin su Injiniya Muhammad Ibrahim. Muhammad Bello Ma'azu, kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Gombe, ya tabbatar musu da cewa zai samar da ofisoshi da ake ce ma outpost na Civil Defense a iyakokin Bojude da ƙananan hukumomin Funakaye da Dukku da Nafada kana da Akko domin inganta tsaro, domin daƙile ayyukan ɓata gari da kuma tabbatar da zaman lafiya da tsaro.
Na tabbatar da shirinku kuma kyakkyawa ne. Da a ce kowane yanki zai haɓasa tare da himma ta ganin kyautata tsaro ga al'umma kamar yadda Borno ta yi, to gaskiya da ƙasar Gombe ta zamo.
Tsadan mai dai a wannan lokacin ba wani ɓangare na kasuwanci da abin bai shafa ba. A ɓangaren masu sai da kifi, sarkin kifin garin Minna, babban birnin jihar Neja, Muhammad Nasir ya yi nuni da cewa akasarin kasuwancin kifi, kama daga kiwo da makamantansu, abu ne da ake sarrafawa da man fetur da makamantansu. Sai dai a wannan lokacin kuwa tsadar kifin ya hau ne sakamakon tsadar mai da ake fama da shi.
Mana shaƙiƙanin gaskiya, in ka ce maganar inda mai ya shafi ɓangaren mu na kifi, yana kusan in ce namu ya na kowa ma yawa. Domin kuwa yawancin kifin da ake saiwa yanzu kowa ya sani na kiwo ne. Kuma kiwon nan wanda ake yi ana generator ɗin injin, injinuka ne ake samun mai su ja ruwa su ba kifin nan. Ba wai ana magana da ruwan sama ba ne kawai lokacin ruwan sama. Ai ruwan sama in ya wuce, kowane injin yana amfani da mai ne a yanzu a haka dai wanda ake amfani da shi a nan wajen yanzu. To kaga haka kuma masunta waɗanda suke daji, idan za a shiga jirgin injin ana amfani da mai ne. Wajen ɗaukowa a kawo a cikin gari a sayar ana amfani da mai ne. In za a kai wani waje a sayar ana amfani da mai ne. Saboda haka in ka duba wajen gefe huɗu ɓangaren sana'ar kawai wanda ya shafa.
Malam Muhammad Nasir ya ƙara da cewa wannan rayuwa da aka shiga, idan an so a samar ma al'umma sauƙi, to tabbas abu ne mai yiwuwa idan mahukumanta sun shirya.
Kwanci kura ya san da zai kama ta. Ai inda aka inda yanda za a yi yadda aka yi kamin amma ai ina ganin an riga an gama tunanin yadda matara wannan abu. Ya ana son sauƙi ga jama'a ne an san matarar shi, in kuma ba haka haka ne.
Malam Nasir ya ƙara nuni da cewa idan shugabanni za su tausaya wa kansu da al'umma, to tabbas ga za a samu rayuwa mai ɗaurewa da sauƙin rayuwa.
Talaka da mai kuɗi duka dai hannun Allah muke. Da mai mulki da mara mulki duka hannun Allah muke. Kowa ya dan kanshi zai wa. Abu kiran nan shine su tausaya ma kansu, su duba halin talakawa suke ciki, hanyar da za su bi su rage dan maganar mai ɗin da yake taɓa komai. Kuma a yanda za a shawo kanta ya kamata a ce an yi cikin gaggawa ba tare da jama'a sun taya gara ba. Shawarar da nake bawa a ciki, ya kamata a ce su waɗanda suke da haƙƙin abun daga sama har ƙasa su san da cewa haƙƙin wani a wuyansu, su kuma tattara kansu don su yi maganin abu. Allah ya taimake mu. To ai kan kace lahi ne, kowa mai lahi ne, sai na wani ya wani. Amma dai in ka duba gaba ɗaya ai kuma tsarin ƙasar gabaki ɗaya ai akwai wanda suka ji za su iya riƙe shi gabaki ɗaya, su ne kusan yanzu a ce lokacin siyasa ne, 'yan siyasa ne. Ya kuma kama ina ganin kuma komai za su yi suna haɗa kan suna yin shi ne. To ina ganin ba abun zai iya gagara su ba ne, tunda yake aikin da suke yi kenan, suka ji za su iya yi, suka sa kansu kuma suke yi. Saboda haka ina ganin ba duk abun suka sa gaba ba abun zai gagare su ba ne, inda za su yi saboda Allah, Allah ma zai taya musu.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa daga Minna.
Gombe dai a baya ta sha fama da aika-aikan matasa 'yan bangar siyasa da aka fi sani da 'yan kalare a jihar ta Gombe, da galibi suke addabar jama'a da ta'addanci da faɗace-faɗace gami da sace-sace da sauran nau'o'in ta'addancin nasu da ke jefa fargaba da tsaro ga zukatan jama'a. Sau da dama dai mahukunta na cewa suna ɗaukar matakan daƙile wannan matsalar, sai dai kuma jama'a suka ce abin yana so ya gagari kundila. A cewar Adamu Ino Ibrahim Pantami, kwamishinan matasa na jihar Gombe, da na tuntuɓe shi, ya ce ko da a kwanakin nan ma akwai gungun matasa 'yan kalare da suka miƙa makamansu ga kwamishinan 'yan sandan jihar ta Gombe, suka ce kuma sun tuba sun daina wannan aika-aika ta kalare.
Wannan dabara ita ce guda ɗaya kamar yadda na faɗa maka, ai wancan zangon farko ne wannan wanda kake magana. Akwai waɗanda kafin su ma an yi su ɗaiɗaiku ɓangare daban-daban irin Kagarawal, Kundulum, Nasarawo, Tumfure, can Pantami, Bomala duka da Bolari an yi gungu-gungu daban, wasu sun sami a gida, wasu sun sami a ofis, sun ce sun haƙura da wannan. Waɗancan wato mun yi su kaman an yi su kaman formally za mu ce a ofis kenan na shi CP shine nasu ya fito fili. Amma yanzu recent one ma wanda muka yi a nan ai kusan sun kai 300.
Yanzu dai abin jira gani shine ko gwamnatin jihar Gombe za ta samar da kyawawan shirye-shirye da za ta tabbatar cewa waɗannan matasa sun yi tuba mai kyau ba irin na mazuru ba. Lokaci dai kawai shine zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa. Hukumar kiyaye faruwar haɗura ta Najeriya, wato Federal Road Safety ko a turance, an samar da ita ce domin kiyaye faruwar haɗura da kuma ilimantarwa game da faɗakar da masu ababen hawa muhimmancin bin dokokin tuƙi. Mr. Felix Teman, kwamandan Road Safety na jihar Gombe, ya ce a wani shiri da hukumar ta gudanar kwanan nan mai suna Operation Zero Tolerance, kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda an ilmantar da masu ababen hawa da dama su fahimci ayyukan hukumar da ke da buƙatar a ba da goyon baya wurin magance faruwar hatsura.
To babban kiran da nake da shi ga al'umma gaba ɗaya shine aikin nan namu da muke yi aiki ne na jama'a.
Kuma mu kaɗai ba mu iya yin sa. So dole akwai bukatan goyon baya a wajen al'umma, a wajen kungiyoyi, a wajen sarakuna, a wajen shugabanni addini da sauran duk jama'a, saboda arziki da rayuka da ake asaransu ba abu ba ne wanda ake samunsu da sauƙi. Kuma a nan jihar Gombe musamman, mutane dole su yi wa gwamnati godiya saboda ita ƙoƙarin da take yi na tabbatar da samar da wannan hanyoyi. In dai har bashi ne gwamnati ta karɓo ta yi wannan hanyoyi, to ba zai yiwu ba kuma a ce ta je ta samo kuɗi kuma ta sayo wa mutane hankali ta raba musu. So dole mutane su yi amfani da hankulansu, a yi amfani da wannan hanyoyi ba tare da jikata rayuka ko asaransu ko asaran dukiyoyi ba.
Ya kuma bayyana cewa an samar da kotun tafi da gidanka yayin wannan shiri da ta yanke hukunci ga mutane 340. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Babban limamin masallacin Bosso Estate da ke cikin garin Minna, yankin jihar Niger, Sheikh Umar Faruk Abdallah, ya yi kira ga matasa da a rungumi sana'ar noma a matsayin sana'a a rayuwa, domin ita ne kaɗai take ci gaba a kodayaushe.
Jawo hankalin juna akan sana'a domin zaman banza ya yawaita tsakanin matasa, kuma ga hanyoyi na especially don a yi complementing effort ɗin Mr. Governor a kan hanya da Allah ya a ƙasa, albarkacin ƙasa da Allah ya ba mu a jihar Niger. Muna da ƙasa mai faɗi mafi ko'ina a Najeriya, sannan kuma Allah ya yi mana albarkacin ruwa. Gwamna ya tsaya ya ce wannan abin da ya sa gaba yanzu kowa ya koma sana'ar gona a Najeriya, a jihar Niger. Kuma mun lura gona sana'ar annabawa ne. Don haka me zai hana matasanmu da malamanmu kowa mu koma a rungumi noman nan? Maimakon matashi sai ya je ya yi karatu ya dawo ya riƙe certificate yana yawo da shekara 10, ya bi nan ya bi can ya bi can yana neman aiki, kuma ga aiki nan kusa.
Sheikh Umar Faruk Abdallah ya sake kira ga matasa da aikin gwamnati a waɗannan lokutan sun karanta, kuma sana'a ce wacce ba ta ɗaurewa a rayuwa.
A gwamnati take ba, a noman arziki yake. Ko a Hausa ta ana cewa noma tushen arziki. Kuma iyaye mu sun kashe mana kuɗi ne da mu yi karatu ba don dole dole a yi aikin gwamnati ba, don ka samu kana da ilimi, ya zama kana da wayewa, kana da thakafa. Dalilin karatun kenan, ba wai don kai aikin gwamnati ba. Ana iya noman, in Allah ya kawo aiki daga baya sai a ɗauka, amma arziki dai ba a gwamnati yake ba. Bai takaita arziki, wanda duk ya zauna cewa gwamnati ya dogara kan shi, ka takaita arzikinka kenan, sai kwana 30 za ka samu. Kuma Allah ya ce haka ba, ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadli. Saboda haka ku watsu a bayan ƙasa don ku nemo arziki daga Allah ta kowace daga wurare daban-daban.
Sheikh Umar Faruk Abdallah ya sake gargaɗin matasa da a daina zaman kashe wando domin bai da amfani a rayuwa.
Don Allah su daina zaman majalisa, su daina zaman kashe wando, da waɗanda suka je suka yi karatun digiri na farko da digiri na biyu har da na uku, a rungumi sana'a, a je a yi sana'a daban-daban, a nemi arziki daga wurin Allah. Zama a yi ta jira cewa lalle sai na zauna a ofis, ina kiransu da sunan Allah, lokacin da za mu daina haka ya kawo, don Allah su bari.
Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, ni Khadija Mahmud ke cewa mu kwana lafiya.
Galibi dai dama ana gudanar da bikin wasan gona ne bayan girbin amfanin gona, wanda al'ada ce da ke da manufar baje kolin ƙoƙarin manoma akan sana'ar tasu gami da ƙarfafa gwiwarsu su ƙara azama a harkokinsu domin samar da abinci da kuma yaƙar yunwa. A wani mataki na farfaɗo da al'adar ta wasan gona, al'ummar Kwabi da ke jihar Gombe sun gudanar da irin tasu wasan ta gona, inda mafi yawan ɗaiɗaikun fitattun mutane da suka gabatar da jawabi a wurin bikin suka ƙarfafa gwiwar ci gaba da yin irin wannan wasa domin farfaɗo da al'ada da kuma sanya sha'awar noma a zukatan jama'a, musamman ma matasa.
An daɗe ba a yi, da muna ƙanana Gombe muke zuwa mu. Yanzu muna so mu janyo mutane har daga Gombe su zo su ga abin da ake yi. Saboda wannan abu da ya yi shine na farko a cikin dukkan hakimai na ƙasar Gombe, ba mu taɓa samun irin wannan ba.
Misalan irin abubuwan da aka nuna, 'yan cultural troupe ɗin nan sun zo sun nuna mana wani abu practically a cikin wasa. Yadda za a yi sassaɓen gona, yadda za a yi huɗa, Yadda za a yi shuka, yadda za a yi girbi, yadda za a tare.
Zuwa akwai zuwa Bauchi na nurses gaba ɗaya. To kaga kenan za mu shirya wa jiha, mu shirya mu yi na jiha, mu tantance, mu tafi da shi.
A ko da yaushe ana ƙoƙari a inganta shi ne, don har yanzu ba mu kai inda muke son zuwa din ba, kuma insha Allah za mu kai.
Wannan zai kara mana hazaƙa na ci gaba da taimakawa ma matasa, samun musu aiki na federal government, insha Allah.
Yanzu dai abin jira gani shine ko irin wannan wasan gona zai farfado da harkokin noma a tsakanin al'umma a jihar ta Gombe da ma Najeriya rankatakaf. Lokaci dai kawai shine zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.